Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar Izala ta ayyana goyon bayan wa'adi na biyu ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Reshen ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna JIBWIS ta jihar Kano ya ayyana goyon bayansa ga neman wa'adi na biyu na gwamna Abba Kabir Yusuf, yana mai cewa gwamnatinsa ta buƙaci ta bunƙasa ayyukan ci gaba tare da ɗora jihar kan turbar ci gaba mai ɗorewa. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Asabar. Shugaban ƙungiyar na jihar Kano, Farfesa Abdullahi Sale, ya bayyana hakan ne lokacin da gwamna Yusuf ya kai masa ziyarar ta'aziyya a gidansa sakamakon rasuwar matansa. Farfesan ya yaba wa gwamnan bisa jagorantar tawagar ta'aziyya da kansa, yana mai cewa hakan alama ce ta tausayi da girmama malamai. Ya kuma ce nasarori da gwamnatin ta samu sun karawa jama'a kwarin gwiwa kan shugabanci tare da mayar da Kano abin koyi wajen gudanar da mulki mai amfani ga al'umma. Ya kara da cewa ayyukan ci gaba da gwamnatin ta fara suna buƙatar ci gaba domin kammala manufofinta na dogon lokaci, kafin daga bisani ya ayyana goyon bayan JIBWIS ga neman wa'adi biyu na gwamna Yusuf. A nasa jawabin, gwamna Abba Kabir Yusuf ya gode wa Farfesa Abdullahi Sale bisa addu'o'i da goyon baya da ya nuna wa gwamnatinsa. Gwamnan ya mika ta'aziyya ga rasuwar matar malamin tare da roƙon Allah ya gafarta mata, ya ji kanta da rahama, ya sanya ta aljanna Firdaus, sannan ya ba iyalanta hakurin juriyar rashin. Hakan kuma gwamnan Yusuf ya yaba wa malamai a Kano bisa rawar da suke takawa wajen inganta zaman lafiya, haɗin kai da tarbiyyar al'umma. Yana mai jaddada cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da haɗa kai da ƙungiyoyin addini da shugabanninsu domin bunƙasa zaman lafiya, kare kyakkyawan al'adun Kano da kuma aiwatar da manufofi da za su inganta rayuwar al'umma. Idan za a iya tunawa dai, ƙungiyar Tijjaniya ma ta ayyana goyon bayanta ga gwamna yayin taron addu'a na zikirin shekara da ta shirya a ranar Juma'a a Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.